Sahala a Paris, kashi na huɗu. A falon Anty Rafi'a aka killace amare, sai kuka suke kamar wadda aka musu mutuwa. Anty Firdausi kam da warin takalmi ɗaya ta bar wajen taro. Ana ta ba su haƙuri, masu Allah ya isa na yi. Ni dai ina gefe ina murmushi, sai tambaya ake garin yaya awaki suka shigo gidan ba tare da an sani ba. Nan Adda Sabuwa take faɗin ai har wajen da ake girki awakan suka shigo, sai da suka saka kai a cikin miya suka cinye shi tas har da ƙulli na gobe na safe. Wallahi ana wannan hayya-hayya ɗin wasu mata suka shiga store suka sace daron soyayyen nama. Anty Rafi'a ta fusata, na shiga uku. Anty Sabuwa, ba cewa na yi da an ƙarasa suyan naman nan a kai sashin Momin Affan a ɓoye ba? Saboda haka fa na baki ki. Anty Amarya, cewa na yi mu ƙarasa suyan sai a haɗa a kai duka lokaci guda. To muna faman koran akuyoyi wasu shaiɗanun mata marasa imani suka kwashe daron nama. Inna lillahi, wannan wani irin abu ne? Allah ya toni asirin wanda ya aikata wannan abu. Gaba ɗaya falon aka amsa da amin, ni kuma a zuciyata na ce ba amin ba. Sai dai ban gama sauke numfashin amin ɗina ba Abbas ɗin Ummi ya shigo falon yana ƙwala sunana. Kai kuma meye zaka shigo cikin mutane kana ihu? Anty Amarya, Sahala ce fa ta shigo da awakan nan, yanzu almajiran da aka kama suke gaya wa Yaya Mustapha. Ai kafin ya ƙarasa maganar Anty Amarya ta kaina ta yi min wani damƙa tare da kifa min wani mari. Allah wallahi yi mana shiru. Allah ya isan mu Sahala, inji Firdausi. Anty Amina ita ma ta ce, Sahala, wai me muka yi miki ne da zaki mana wannan zaluncin? Adda Sabuwa ma ta ɗora da cewa ai Sahala farar ƙafa ce da ita. Kun tuna abin da ta yi sallar layyar bariya? Ban iya tanka musu ba har aka tasa ƙeyata wajen gate inda su Yaya Mustapha suka tsare da almajiran. Ina zuwa aka sake haɗa mini kyawawan maruka guda uku. Sahala, ke wacce irin shaiɗaniya ce kam? Kin san irin asarar da aka yi kuwa? Kin san mutane nawa suka ji ciwo a dalilin ki? Kin san wayoyi nawa aka sace a dalilin ki? Oya ki fara tsallen kwaɗo. Duk da kukan da nake bai hana ni amsa masa ba zagin da yayi mini ba. Inda nake ce masa ubana Sulaiman ko kuma ubana Kabiru. Ke ya kai min duka na kauce ina shirin guduwa Abbas ɗin Ummi da Abbas ɗin Mama suka kamo ni. Da na fara tsallen kwaɗon nan na ga ba halin guduwa sai kawai na faɗi yaraf na fara girma. Ni a dole aljanu. Ina ji Yaya Yusuf yana faɗin a je a ciro bulala wai yau sai na lahira sun fi ni jin daɗi. Da na ji batun bulala sai na miƙe na ci gaba da yin tsallen kwaɗon. Yaya Mustapha mugu ne na ƙarshe. Gara Yaya Yusuf sau dubu a kansa. Duk cikin gidan shine discipline master. Idan ya kama yaro jibgarsa yake kamar babu gobe. Tuni Yaya Mustapha ya bar wajen saboda raka wasu abokansa da zai. Ina cikin tsallen kwaɗon sai haki nake kamar na yi gudun mutuwa. Tun ina ganin hasken fitilun da suka haska farfajiyar gida har na koma ganin duhu, har ma na rasa inda nake. Na dai ji kamar a sama nake tafiya, kamar tafiya nake akan iska. Ƙila babana ne ya zo ɗauka na yana cewa Sahala ki zo mu tafi tunda ba a son ki a wannan duniya. Baba, na furta a hankali sannan idon ya sake rufewa gaba ɗaya. Ban yafe abin da kuka yi wa Sahala ba, gashi nan yarinya ta kasa tafiya tun shekaran jiya. Hajiya Kaka, wai duk abin da Sahala ta yi kina goyon bayanta? Ko yanzu na samu dama sai na sake punishing ɗinta. Ko ma me ta yi sai ku ɗaga mata ƙafa, ba wai ku karya mata ba. Hajiya, babu wanda ya karya mata ƙafa, iskanci ne kawai ya hana ta miƙewa. Wallahi ka kiyaye ni Mustapha. Ina faɗa kana faɗa. Yanzu dai ki yi haƙuri ki saka mana albarka. Yau zan tare a sabon gidana. To Allah ya shi albarka. Shi kuma Farukun yaushe zai ajiye iyali? Hajiya, ki taya shi addu'a kawai. Ina addu'a za ta karɓu ya je ya maƙale a ƙasar ɗagutu. Hajiya, aiki yake yi fa. A UNESCO yake aiki. Umisco? A mace yake wa aiki kenan? Hajiya, ba Umisco na ce ba, kar ki masa sharri. Fitsari nake ji amma na kasa tashi saboda bana son gaida Yaya Mustapha. Washe garin ranar da suka saka ni tsallen kwaɗo, na tashi da kumburarrun ƙafafu. Ƙafana suka riƙe na kasa motsa su. Kaka ta sa aka faɗa wa Alhaji, da kansa ya zo ya ɗauke ni. Sai da muka fita za mu tafi, Abban Egypt ya karɓe ni ya ce ya bari shi zai kai ni asibiti. Sarai Alhaji ya ji labarin abin da ya faru amma ya ce a rufe maganar a ci gaba da shirye-shiryen ɗaura aure kawai.
Bayan mun dawo daga asibiti babu inda nake zuwa, ko banɗaki zan je sai kaka ta ɗan dafa min. Duk wanda ya shigo gaida kaka kuwa sai ya gaya min magana. Bad luck kawai, mai farar ƙafa, 'yar asara, suna dai kala-kala. Ban san lokacin da Yaya Mustapha ya fita ba balle har na ga shigowar Uncle Faruk. Marata ya murɗa, na rasa ya zan yi, kamar ma dai wani jiƙa-jiƙa nake ji a pant ɗina. Da na kasa daurewa sai na tashi zaune. Kaka zan na tsaida maganar daidai lokacin da idanuwanmu suka haɗu. Yana zaune akan kujerar da ke gadon kaka. Yau bai saka gilashin ba, don haka na samu damar ganin fararen idanunsa. Za ki iya tashi ne ko sai na tallafa miki? Ban amsa wa kaka ba, na diro da ƙafafuna ƙasa na fara tafiya. Ina wucewa ta gaban kaka ta daka salati sallallahu alaihi wasallam. Zani ta jawo da sauri ta zo ta rufe min bayana. Na jawo hannuna muka wuce banɗakin tare. Yau dai na zama 'yan mata nima. Dama duk cikin sa'annina ni ce ban fara ba. Hanifa ma da na girma da shekara ɗaya ta fara wancan hutun da suka zo gida. Sai da muka dawo ɗakin na lura da inda na kwanta ashe duk ya ɓaci da jini. Na ɗan rufe fuskata. Kenan Uncle Faruku ya ga jinin ɗazu da na tashi? Shi kuma Farukun ina yayi? Ana masa zancen aure ya tashi ya gudu. Malam Salim shine malaminmu na Integrated Science. Yana da kyau, ɗan fari da shi, ga gemu da ƙasumba. Idan yana mana darasi a aji sai na ga kamar ni kaɗai yake kallo. Idan muka haɗa ido sai na ji wani kunyarsa ya kama ni. Malamin Maths ɗinmu ɗan bautar ƙasa ne, Uncle Zaid. Shi ma yana min irin kallon da Malam Salim yake yi min. Shi ma yana burge ni musamman idan ya saka kayansu na bautar ƙasa. Wayyo ni Sahala. Malaminmu na hadda ma yana burge ni kuma ina son ƙanshin turarensa. Idan na zo ba da hadda ma sai na matsa kusa da shi sosai don na shaƙi ƙanshin da kyau. Ban san me yake damuna ba. Maza masu kyau suna saurin burge ni. Malamin English ɗinmu ne kawai bai min ba. Leɓensa kaman ganda. Idan yana darasi na dinga dariya ƙasa-ƙasa. Yanzu ba ni kaɗai ke zuwa makaranta ba, an dawo da su Hanifa da Safiya gida bayan Safiya ta kwaso aljanu, ita kuma Hanifa ciwon ulcer ya yi mata lahani. Daɗin abin ma duka a JSS 3 aka saka su saboda ba su yi junior WAEC ba, a can makarantar tasu aka cire su. Hanifa ba ƙaramin jinya ta sha ba bayan an dawo da su gida. Satinta kusan 3 a asibiti. Ulcer da typhoid suka mata mugun kamu. Duk da gidanmu gidan yawa ne, amma har yau bani da wanda muka shaƙu da ita irin sosai ɗin nan. Nasiba, Safiya, Hanifa da kuma Zuhuriya duka sun haɗe kansu waje guda. Zuhuriya tana SS2, mu uku muna JSS 3, ita kuma Nasiba tana JSS 2. Ni kam daga ni sai kaka, duk iya shege na akwai abin da bana iya faɗawa kaka. Ina so na tambaye ta ko abin da nake ji game da su Malam Salim daidai ne. Ina so na tambaye ta ko yawan kallon kaina da nake a madubi abin damuwa ne. Ina so na tambaye ta ko abin da nake ji a raina idan na yi mafarkin Affan ko na Uncle Zaid daidai ne. Ina son sanar da su Safiya amma ina tsoron kada su yi min dariya, kada su dinga tsokalata kamar yadda suka saba. Matan gidan kuwa kowa 'ya'yanta ta sani. Wani sabon salon iskanci da suka samu tunda sun ga na fara ɗan hankali bana ƙiwar aiki, sai su dinga saka ni aiki son ransu. Ko kaka da muke ɗaki ɗaya bata bautar da ni kamar yadda suke yi. Yau kwana ɗaya kenan ya saura a yi maulidi. Hajiya kaka tana celebrating wannan rana a kowace shekara. Duk da akwai yaran mazan gidan da suke ja da bikin da ake a rana, amma hakan bai hana yin hidima a wannan rana ba a kowace shekara. Takanas Alhaji ke ware kuɗi ya bawa Hajiya don ta yi hidima da shi. A yi girke-girken sadaka da wanda za a raba kyauta wa 'yan unguwa. Girkin yau ya faɗa hannun Ummi, don haka ita kaka ta damƙa wa lamarin girke-girken da za a yi. Ita da kaka sai da aka zauna aka yi lissafe-lissafen abubuwan da za a siya, adadin abin da za a buƙata, amma duk da haka sai da matar nan ta rage abubuwa. Naman da aka kawo za a yi miyan taushe da shi, kaka ta ware wanda za a soya a kawo mata da kuma wanda za a sulala a zuba a taushe. Ita kuwa Ummi ta kwashi rabin naman bayan an sulala ta saka a wata tukunya ta ce Hanifa ta kai mata ƙarƙashin gado. Muna haɗa ido ta ce meye? Na ajiye ne saboda baƙi na musamman da basa zuwa sai can yamma. Ummi, ni fa ban ce komai ba. Ke ma kin san in ban dan ciwon ƙafan kaka ba, ba za ta bari ki gudanar da komai ke kaɗai ba. Tunda ta san halinki, ki abin da kika ga dama. Amma kar ki manta dan soyayyar Manzon Allah ake wannan sadaka. To Malama Sahala, ja mana aya ki mana wa'azi.
Na kau da kai na cigaba da yanka alayyahu. Kwanan nan dubun matan nan zai cika ta ga abin da zan mata a gidan nan. Ƙarshe dai hidimar maulidin bana da walwala aka tashi tsakanin Ummi da kaka da kuma sauran matan banda Anty Amarya. Masan da aka toya bai kai yadda ake yi ba, jollof ɗin shinkafa ita ma bata kai ba, balle uwa uba nama. Mama da kaka haka suka shiga har kicin ɗinta suka dinga neman inda ta ɓoye nama, amma ba su gani ba. Da kamar na faɗa musu a ƙarƙashin gado take sakawa, sai na shiru nace zan yi maganin ta ai. Na san ya take da su. Ko dai ta soya ta dinga ɗauka ɗaiɗai duk lokacin da za a ci abinci, ko kuma ta yi stew da shi ta ɓoye a fridge ɗinta, ranar da ba girkin ta ba idan an kawo mata abinci ta buɗe stew ta ɗibi nama ta watsa a saman abinci. Sahala, don Allah ki min jajjagen nama, zan yi ƴar sauce kaɗan. Gobe zan ci da biredi, kwana biyu na gaji da cin biredi da shayi zalla. Ba musu balle gardama na ce mata to. Yaranta suna falo suna kallo, ni ce boyi boyinta ko? Na zuba kayan miya a cikin turmi, sannan na ɗauko farar leda da na ɓoye a bayan ƙofar kicin ɗinta. Na zazzage kyankyasan da ke ciki tas a ciki. Dama kyankyasan wanda take kiwo a ɗaki da kicin ɗinta ne nake tattara mata su, to yau ga ranar su. Na haɗa su da kayan miya na dake su da kyau suka ƙara wa kayan miyan ja. Da na gama na zuba a munafukar tukunyarta da take satan nama da shi. Da na gama na fito falo na ce na gama. Na zauna a falon nima ina kallo, zuciyata fal da tsoro. Anya kyankyasai 10 ba su yi yawa ba? Dan manya ne sosai, sun sha kiwo sun ƙoshi. Ta tashi ta je ta ɗauko naman da ta ɓoye a ɗaki ta wuce kicin da shi. Sai da na tabbatar ta gama miyar sauce ɗin sannan na musu sallama na wuce ɗakin mu. Da ke Ummi akwai kwaɗayi, tun a daren ta fara taɓa miyar. Ta ci shi da farar shinkafar da ta dafa wa yaranta, dan ba a yi girki ba yau bayan abincin maulidi. Allah ka yafe ni. Daga salamu alaikum ɗin sallar asuba aka wuce da Ummi asibiti saboda gudawan da take tun da tsakar dare. Na yi kum da bakina amma ina addu'ar Allah ya sa kada dai ta mutu. Ba abin da ya samu yaranta tunda su ma abin da ta ba su bai taka kara ya karya ba. Zuwa ƙarfe 12 na rana aka sallamo ta bayan ta sha ruwa leda huɗu. Kaka ta dinga yi mata madalla, wai naman sadaka da ta sace ne ya saka ta gudawa. Ni dai ina jin su na yi kum da bakina, da yake na tsorata sosai da aka kai ta asibiti. Na saci jiki na je sashin su na ɗauko tukunyar miyar na wanke sauran miyar na zubar. Naman kuma dama saura kaɗan na zuba a leda. Na fito waje na yar a dustbin ɗin da ke waje. Matar nan kafin dare ta fara zage-zage wai an shigo an mata sata a kicin. Na ce bata daddara ba kenan, yanzu ko gaishe ta na yi sai na ji dariya ya taho mini idan na tuna cewa ta ci miyar kyankyaso. Yau Alhamis, tunda na dawo daga school na fara ƙoƙarin yin assignment ɗin English da aka ba mu don gobe da safe za a karɓa. Ina son darasin English saboda shi kaɗai ko ban yi karatu ba na san ina taɓuka abin kirki. Sahala, tashi ki karɓo min abinci tunda ke yunwar bata ishe ki ba. Kaka, dan Allah ki bari na ƙarasa rubutun nan. Can kamar minti ɗaya kaka ta sake min magana. Na share ta. Sahala, wai sai hanjina sun gama nannaɗewa ne kan zaki kawo min abincin? Kai kaka. Na dangwalar da littafin na je ɗaya ɗakin na ɗauko kula na wuce sashin Anty Amarya. Na riƙe ranar girkin kowacce a cikinsu kamar yadda na riƙe ƙirgen kwanaki. Ina nufowa ɗan ƙaramin gate da ya raba ɓangaren mu da na matan gidan na fara jin hayaniya. Muryan Anty Amarya ne ke tashi, ban taɓa ji tana masifa irin haka ba. Ina zuwa ƙofar ta na tarar da kaya jibge a wajen, hayaniyar ta cika ko ina. Na kutsa kaina na shiga. Fitowa kawai take da kayanta daga ɗaki tana jibgawa a falo. Su mama da Ummi na wajen suna bata haƙuri amma sai masifa take. Ni zai nuna wa ya san amana? Ya sani sarai inda ya ɗauko ni ba a gidan matsiyata ba ne. Aure shekara 10 me ya tsinana mun dan ban haihu ba? Ni nake hana kaina haihuwan ne? Yau zan bar masa gidan. Bani da kowa a gidan nan amma wani irin bauta ne bana yi wa 'ya'yan gidan? Sai haƙuri dai Rafi'a, ayi haƙuri. Mama ta faɗa tana ƙoƙarin matsar mata da akwati gefe don Anty Amarya ta samu ta ajiye jakar da ta fito da shi. Zan bar masa gidansa. Alhamdulillah tunda ba wajen zama na rasa ba. Shegu sai haƙuri suke bata amma babu wanda ya yi yunƙurin hana ta tattare kayanta. Inda babu munafurci ai kaka za su kira ta zo ta hana ta tafiya, amma suka maƙale suna bata haƙurin ƙarya. Anty Amarya, dan Allah ki haƙuri. Allah na gani na fi son ta duk cikin matan gidan nan, idan ta tafi ya za mu yi ni da kaka? Matsa min a waje kiga. Ta ɗan bige ni kaɗan ta wuce da wasu akwatunan ta waje. Wai ina Hamza ne?
Mama ta ɗan karkatar da kai wajen Ummi ta ce, "Ni kam akwatunan Rafi'a nawa ne? Wancan kam ba irin akwatin lefen Firdausi ba ne? Irin su ne fa, to yaushe ta sauya?" Shigowar Anty Rafi'a ya sa suka yi shiru. Na yi mamaki ma da annamimiyar gidan bata shigo ba, ƙila bata nan ne. Na fito daga falon na nufi ɗakin mu, yadda Anty Amarya ke fitar da kaf kayanta bana tunanin ta yi girki yau. Ina abincin, ko bata gama ba? Ashe ma na bar kular tamu a can. Kaka, Anty Amarya fa yaji za ta yi. Ga ta can tana tattara kayanta. Yaji kuma? Me ya faru? Ni ina zan sani? Kaka ta miƙe daga tabarmar da take zaune ta ce, "Mu je." Na bi ta a baya don nima ina son sanin abin da ya faru.